'Ya'yana abun alfahari na, littafi na 13 kuma littafi na ƙarshe insha Allah. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da da suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin 'ya'yana abun alfahari na, littafi na 13. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda ai dole ta wuni ta kwana bata ga uwarta ba, bari ma na ɗauke ta mu tafi. Na yi missing ɗin shagwabarta sosai. Mummy ta yi dariya kawai tana jin daɗin yadda Lubunan ke kula da baby sosai. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Sufi G, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karantawa. Littafin, kamar yadda na faɗa muku, ‘'Ya'yana abun alfahari na, sunan labarin kenan. To yanzu sai mu ɗaura daga inda muka dakata ba tare da ɓata lokaci ba. Wanka ta yi wa baby, duk yana zaune amma ko kallonsa ba ta yi ba, sai cin magani take ita mai fushi. Kwanciyarta ta yi bayan ta musu addu'a, ta shafa jikinsu da ita. Ganin hakan ya sa shi cire jallabiyar jikinsa, ya hau gadon a hankali, ya ɗauki baby ya kai ta gefe, ya maye gurbinta cikin lubuna. Jin ta ɗan matsa ba ya sa ya gano idon ta biyu, don haka ma ya fara laluban kalmomin da zai yi rarrashe ta. My lady, don Allah ki yi haƙuri, duk da na san ina da gaskiya akan abin da kike shirin yi, ki yi haƙuri mu ci gaba da roƙon Allah, insha Allah daga kin ƙara ɗaukar wani cikin za mu ɗauki mataki. Don Allah, idan dai Allah ya taimaka ba zai fita ba, amma don Allah ki fahimce ni, ina son na ga ɗana ko ‘'yata daga gare ki, ki taimaka ma mu yi wa bebin mu ƙani ko ƙanwa, kin ji? Allah na gode maka da ka azurta ni da namiji mai sanyin hali, ni ce ne masa laifi amma shi ne yake bani haƙuri. Allah ka ba mu zaman lafiya da haƙuri, Allah ka ɗaukaka, Allah ka kawar da shaiɗan a tsakanin zamantakewar mu. A hankali ta fara kuka tana ƙara shiga jikinsa. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min daga muryata da na yi maka, daga murya da na yi a kanka da kuma fita da na yi ba da izininka ba, ka yi haƙuri ka yafe min. Oh, na haƙura maman baby, kin san bana son kukan, musamman ma naki, mu yi bacci kin ji? Daga nan ni kam na dawo gidan babana ma na rungumi nawa sweetheart ɗin. Washe gari yana nan sai sauri zai fita, ya yi littin sun fita kenan ta yo masa rakiya, sai ga wata mata da zumbulelen hijab. Tsayawa suka yi suna kallon ta har ta ƙaraso kusa da su. Durƙusawa ta yi gabansa ta fara rero kuka. Mutsaf, don girman Allah ka yi haƙuri abin da na yi maka, ka gafarta min don Allah, ba don halina ba, wallahi ruɗin shaiɗan ne da zuga daga wurin momi, gashi ta raba ni da mijina da ‘'yata mafi soyuwa a gare ni, wallahi ba laifina ba ne. To da farko dai na yafe miki, domin Allah ma muna yi masa laifi kuma ya gafarta mana, amma ki sani tunda nake babu ba abin ba a yi min abin da ya ɓata min rai ya taɓa zuciyata irin wannan ba. Don haka gaskiya tsakani da Allah ba zan iya ƙara zaman aure da ke ba. Ina roƙar miki Allah da ya baki wani namijin wanda ya fi ni, ga yarinyata nan Allah da ikonsa ya raya min ita cikin ƙoshin lafiya. Allah ya isa, ta rinƙa jera wa momi a ranta kafin daga baya ta share hawayenta ta miƙa hannu ta karɓi bebi. Sosai take jin son ta na ratsa ta. Hakika ta yi wauta da rashin hankali da ta yadda ta wofintar da rayuwar ‘yarta tun tana cikin tsumma na goyo. Don Allah ka yi min alfarma ɗaya, ina son a dinga ara min ita yarinyar nan ko da na awa ɗaya ne, domin dai na rinƙa ganin ta nema. Dama wa zai raba ɗa da mahaifi? Za ta rinƙa zuwa ganin ki, ba kya da wannan matsalar. Godiya ta yi musu kafin nan ta shiga ɓangaren momin, ita ma ta nemi gafararta akan rashin kunya da ta rinƙa yi mata. A nan kuwa ta gafarta mata ta kuma gode da kuma yanayin da Allah ya sauya ta, ta gode ma Ubangiji. Kishiyar momi, wacce ita ce silar faruwar duk wannan mummunar abu a gidan, ta zo tana neman gafara. Ganin yadda dai Allah ya yi da ita yasa suka gafarta mata. Bakinta kaɗai ke aiki, banda shi babu a wani abu na jikinta da ke amfani. Da room freshener na hannu na shiga ɗakin da Safarawan take, amma sai ƙamshinsa ya haɗe da mummunan warin da ke tashi a ɗakin. A kwance na same ta akan tabarma. Yo wai ke kukan uban me kike ma mutane? Duk kin bikin su suna ɗaki da azaba, kin bikin ɗuma ɗaki da azababben wari. Wannan warin Allah ya tsare ni da shi. Allah ya agaje ni da shi ƙarshe ne saboda masifa. Mun yi yawan asibiti har mun gaji, amma babu wani ci gaba. Duk abin da na tara ya ƙare gurin nema miki magani. Wallahi bar ganin maki kwance zan Wankawa miki wani marin, baƙar munafuka kawai, shegiya, kina ƙoƙarin wani jujjuya ido kamar abun nan, shi in faffasa idon yanzu in ga ta tsiya. Mahaifiyar ke wannan masifan ta miƙe a dundunkune ta ƙarasa ɗakinta, don ma tuni ma ta mai da Safarawan ɗakin ajiye shirgi, a cewar ta ba za ta juri wannan warin ba. Baban Safara'u ne ya biyo su, sai gashi a gidan. A hankali ya jiyo muryarta tana kiransa, saboda tausayinta da yake ji ya sa shi shiga ɗakin yana toshe hanci. Baba, don Allah ka kira min su Badiya, roƙe su gafara ko zan samu sassauci. Hawayen sai share ya ce, Allah ya sa za su yafe miki, ni ma tabarma na zo ɗauka domin su Majid ne sun shigo gari, ya ce Badi tana tafe ita da Lubuna sun zo ganin gida. Ai da sauri ta ce, ka taimake ni don Allah ka kira min su roƙe su ko Allah zai sa su yafe min domin na cutar da su. Majid kan warinta ya gama isarsa kuma baya jin ma zai iya yafe mata, don haka ma ya juyar da fuskarsa gefe. Cikin muryar kuka da tsantsar tsoro Badi ta ce, na yafe miki Safarawa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wannan lalurar Majid ɗin. Majid, dan Allah ka yafe mata, baka ga halin da take ciki ba, dan Allah ka duba. Tunawa ya duk laifin da ya yi wa Badi ba tare da ta tsaya wani tunani ba ta yafe masa, kuma ya yi wa Allah laifuka da dama yana neman gafararsa, me zai hana ya yafe wannan matar? Kila sanadiyar hakan shi ma Allah ya yafe masa tashi damuwa. Babu komai, mun yafe miki, Allah Ubangiji ya taimaka ya kuma takaita wahala. Yana gama faɗar haka yayi waje. A nan Badi ta musu isani kuma ta roƙi inna da a taimaka wa Safara'u da wanka. Lubuna kam jikinta duk a mace yake. Kalli yadda wannan matar ƙatuwa, ji yadda da Allah ta koma bata da maraba ma da kwarangol. Allah ka gafarta mana a zunubanmu waɗanda muka aikata da gangan kuma da waɗanda bamu sani ba, duk Allah ka yafe mana, muna roƙonka da tsarkakakkun sunayenka. Hello yaya Abdurrahim, ina wuni? Lafiya lau sisin, ya jikin naki? Na ji sauƙi fa sosai, gashi ma ina shirin zuwa muku wuni fa. Kin cika yawo kuma gashi lafiyar ma bata wani ishe ki ba, yau ba ma nan ma. Kuma ina yaya? Ya faɗa murya kamar ma za ta yi kuka. Muna asibiti, Safana ta sauka, dama shi na kira na faɗa miki ma. Wani ihu da ta ji sai da ta sauke ajiyar zuciya daga ta sauke wayar ma daga kunninta. Tsaya mana Hajiya. Yaya, me muka samu baby boy? Ai ko gani nan zuwa, dama a shirye nake. Bata jira ya amsa ba ta katse wayar. My man, tashi mu je asibiti, Safana fa ta sauka, mun samu baby boy. Alhamdulillahi, alhamdulillah, amma ki daina wannan tsallen tsallen, kar ki mana wata barna. Murmushi kawai ta yi ta ce, to bari na je na faɗa wa mommy, kila ma za ta bi mu ta kai ta ga jika. Dariya kawai ya bi bayanta. Bayan an sallame su, Abdurrahim ɗin yayo gidansa da ita. Badi ta kira shi a waya. Na ce kamar yadda Safana gida, a can za ta tafi. Za mu samu kulawa. Lubuna ta ce, to ka yi can gidanka da ita mana. Yanzu mama sai ta koma gida kenan har fa sai bayan kwana 40. To rashin kunya za ka min? Ko kuma shawarar ka na nema da za ka wani yanke cewa gashi yadda za a yi? A'a, ya ce muryarsa a sanyaye. To ka mai da ita gida, za ta fi samun kulawa. Ba dan ransa ya so ba yayi yadda Badin ta ce. Yanzu cikin Lubuna yana wata 4 kenan, yau ake nuna kasancewar gidan za a je suna, gidan za a yi suna. Ya sa ‘yan uwa zuwa suka tare a faɗin Lubuna tun da sassafe za a yi aikin. Da ta fito za ta faɗa musu ga abin da za a yi musu, ya janye ta ɗaki, sun yi hira har ma sun gaji, don haka ma suka fara gyaran kayan miya. Ke Zainab, tun da ke gidan yayanki ne, ɗan je ki ƙwanƙwasa musu, rana ke yi fa, ga mutane nan sun fara zuwa amma ba a gama abinci ba. Zainab ɗiyar kawunsa ce, zaune ta yi tana ƙwanƙwasa ƙofar. Lubuna tana zaune gefen gado da hand dryer a hannunta tana busarwa gashin Musab, ko kuwa yana tsaye yana ɗaura agogon tsintsiyar hannunsa. Ta ce, waye? Zainab ce. Wai Anti Juwairiya ta ce ki fito, rana na yi kusan, ba su san me za a fara ba. Zainab, ki shigo, bana jikin shi. Ita kam tsaye ta jikin ƙofar ta ki shiga. Mutsab ya gama shirinsa ya yi mata sallama zai fita, ta yi masa Allah ya kiyaye. Ki shiga mana Zainab, kika tsaya a nan? Shiga ta yi, duk kunya ta bi ta ishe ta. Yaya Lubuna, ai fa aiki fa muke, kika zo wani kika zauna a nan tun ɗazun. Laifin yayanki ne fa, me yasa ma baki masa faɗa ba, sai ni ne zaki wa? Ta faɗa tana turo baki. Ni dalla miƙo min dogon riga ta cikin wardrobe ɗin nan. Ta farko Daga sama za ki ganta, na sa mu tafi dai, kar ki cinye ni. Dariya Zainab ta ce, to ki sauri don Allah. A taƙaice dai sunan yayi daɗi, yaro ya ci sunan Abubakar Saddiq. Allah ya raya mana Abubakar Saddiq. Ramla ma ta haihu, ta samu baby girl, sunanta Aisha Juwairiyan. Abdul ma ba a barta a baya ba, sai da ta suntulo ‘yarta mace kamar malubuna ta yi kaki. Nan ma Abdul ya yi wa Badi ta kwara, suna kiranta da mami. Lubuna kaɗai ta rage ta sauka nata, don har ma ta koma gida saboda kumbura. Babu abun da take iya yi sai sallah, shi ma da ƙyar tana numfarfashi. Har ma ta gama, Badi bata bari ta yi komai ba, kullum tana kwance. Lubuna tana zaune, wayar Badi na gefenta, ta ga ya Asma'u na kiranta. Miƙewa ta yi da ƙyar dai ta yi hanyar falon Majid da wayar a hannunta. Majid na zaune akan doguwar kujera, Badi ta yi filo da ƙafafuwansa, da alama ma bacci take. Da sauri Lubunan ta juya za ta fita. Majid ya ce, "Dauta, zo mu zo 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 mana, ko jikin ne?" "A'a baba, wayar mama ce fa ake kira, shine fa na kawo mata." Ta ajiye wayar akan center table, ta fita da murmushi a fuskarta. Sai su kan dai la'asar Badi ta farka, da sauri ta miƙe ta sauka. "Haba Majid, me yasa ka bar ni ina ta bacci haka? Gashi nan yau ce yau dambu za mu yi, komai ma ban shirya ba." Ga dai wayar ki nan Lubuna ta kawo, ya Asma'u na kiran ki." Zaro ido ta yi ta ce, "Lubuna ta gan mu haka ko?" "Eh mana, amma wayar kawai ta ajiye ta fita ai." "Ai duk laifinka ne, sai da na ce zan je ɗaki. Ai duk laifinki ne, sai da na ce zan je ɗaki na kwanta ke. Ai duk laifinka ne, sai da na ce zan je ɗaki na kwanta ka ce na yi kwanciya ta nan. Yanzu gashi nan ka ja ta gan mu, duk kunya ta bi ta kama ni." Dariya kawai ya ce, "Ji yadda wani kika yi da fuska kamar wata yarinya, ni dai wai ki je ki matsa mata. Ki je ki matsa mata kafafuwa, na ga ma sun kumbura." "Wallahi haka suke kullum, ko jiya ma sai da na jira ta yi bacci ni ma na yi, sai gumi take. Duk sanyin jikin tausayinta wallahi nake ji, ba ta taɓa jin daɗin ciki wallahi. Ni ma ina tausaya mata, ganin ko tafiya ma ba da ƙyar take, amma ai ta kusa ma saukawa, Allah dai ya sauke ta lafiya, wa ma ya sani ko wannan watan ne. Amin, bari in je in duba ta to." Washe gari tun da ta tashi sallar asuba take jin abubuwa, amma dai ta daure har ma gari ya waye. Dafa gado ta yi za ta miƙe, ta kasa jin yadda bayan ta yi riƙe, ta ce, "Wash wash." Da sauri Badi ta taso. "Lubuna, ko abun ne?" "A'a, bayana kawai na ji ya riƙe." "Kuma kika ce a'a? Ina wayar ki na kira Abdulkabir ya kai mu asibiti." Shiru ta yi, zufa na karyo mata. Filo Badi ta ɗago ta ɗauko wayar da sauri ta kira Abdulkabir da jikinsa har rawa yake yi. Daga masallaci ya dawo gida da sauri. "Lubuna, Lubuna ta, ki yi ƙoƙari ki tashi mu je mota mana ko?" "Mama, wallahi ko daga kafata ba zan iya ba, wayyo Allah." "To bari na kira Abdulkabir din ya kama min ke." Kusan karo suka yi, ta ce, "Zo ka kama min," wai ba za ta iya tafiya ba. Yana zuwa ya sure ta sai mota, sai cize baki take tana runtse ido sosai. Da sauri aka karasa da ita labor room, sai ga Mutsaf kamar ma zai tashi sama ya shiga ɗakin. Har ƙarfe 10 na safe babu wani labari. To wahala dai iya wahala saboda girman baby. Sai kusan ƙarfe 12 ta haifi ɗanta namiji. Na rasa da wa yaron ke kama, gashi nan dai babba kamar in sace shi in gudu. Rawa na rinƙa yi ina murna za mu sha biki, sai dai wani abu da na tuna ya sa jikina ya sanyi matuƙa. "Baka tafi ka bar ni ba, gashi nan an kawo wata tsohuwa sai cin zalina take," in ji Lubuna da ke waya da Mutsaf. "Me taimaki?" Ya tambaye ta da muryar murmushi. "Muna fa zuwa, ko zama ba ban yi ba mama ta sa ta min wanka da ruwa mai azabar zafi, wallahi tafashashen ruwa ne ta saka ni a ciki." "To ki haƙuri, taimakon ki take. Ina bebin?" "Yana can hannun mama tana ta shirya shi, ni ma an min shi ma an mishi wanka. Na je sai tsala ihu yake, ina ga shi ma ruwan zafin suka tsumbula shi." "To ki je ki rarrashe shi mana." Ta zaro ido ta ce, "Rufa min asiri, rufa ni ka saya ni, kar ka sa mama ta fige ni. Dama tana cewa bana da kunya, yanzu in na je na ce gashi gashi me kasan za a faɗa." "To don kin rarrashi ɗanki shine baki da kunya?" "Eh mana, kai baka da labari ne, dama ba ɗan fari ba ne. Bari ma in ci abinci tukun zan ma baka labarin, yunwa nake ji." "To bye, love you." "Love you too, my man." Ɗakin Badi suka zazzauna duka matan sa'anninta, sai ga Badi ta shigo da baby. Karɓa baby Lubuna ta yi tana bashi yaron, yana ta dangana duk yadda ya zo duniya bai damu abinci ba, sai ga bacci yake, shi kan bacci kawai ya sa gaba, shine tuwon shi shine man shi. Karɓarsa ta yi tana kallon su Safana Ƙasa ƙasa, ita fa akwai fa matsalar. Ya za a yi ma shekara da shekaru tana ɓoye abu, yau kawai bainan jama'a, a bainan nasi a ce ta ciro shi kowa ya gani? Wallahi ita kan ba za ta iya ba ta ciro nononta, a'a wallahi. Ta janyo ta saka ta tura baby kan cikin riga. Ke me haka? In ji Badi. Mama, ni kan wallahi ba na so su ga min jikina, ni kan ina ɓoye abuna kuma za su kalla. Yo na ji wani shashancin banza, jama'a ku taya ni gani. Ko a tarihi ban taɓa jin ma wannan labarin ba, yaron za a saka a cikin riga a tura. Aiko mai su safana ma za su yi banda dariya. Kyal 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 kyal. Ke za ki ciro maman ki bashi ne ko ya daina mana kuka, ko kuwa sai na zo na ciro da kaina? Za ki wani tura yaro cikin riga, me kike nufi? To ni ban iya ba ai. Dada. To dama da kika kunce shi, kike ƙoƙarin ki kunshe shi cikin riga, me kike nufi? Tana masifa tana nuna mata, aiko yana kama ta fisge tana iyo. Wallahi Lubuna, watan cin ubanki ne ya kusa kama, wallahi dan marin ki zan yi. Zaki kame, zaki kama ne dai tsallar masa a fuska ko sai ya kuraje. Eh, shirmen banza kawai, shirmen wofi. Ki riƙe abu yadda kar ya kuskure ya taɓa shi, kar ya kuraje. Kin zo kina wani shirme. Wallahi mama, zafi ba ki ji da ya kama ba fa, ai kowa da haka ya saba. Ki wani kama da Allah malama, yaro yunwa yake ji, shawara shayarwa ya zama miki dole wallahi. Zaki kina wani cewa wani kowa ma da kike gani da haka ya saba. Su dai su diya sai dariya suke, Lubuna kuwa har da ɗan ƙwallonta ita an gama an gane mata jiki, kuma gashi tana jin zafi, abu sai cizon ta yake. Ina yaron yake da haƙuri, zaki wani cewa yana cizon ki, ka ji matan nan fa. Ni kan murna kawai nake, yau ne suna, don haka ma nace sai na yanki 'yan biki. A haka dai na ɗauko kayan sallah na a ƙasan akwati domin yin suna, ni ma na saka. Ina cikin shiri ɗan uban Sules ɗina sai ga mammana wato Zainab ta zo ta shigo cikin shirin. Kai. A taƙaice biki yayi biki, sai shagali ake, mama ta kasa ta kasa ta tsare, haka dai na yi ta kumburi ga an kawo mana abinci ta nama an hana ni ci, dole dai na dangana. A taƙaice dai ban ji daɗin bakina ba, ban kuma ji daɗin bikin nan ba, don wallahi ba a bari na ci komai sai dai abin da aka dama. Gaisawa kawai na yi da 'yan gidan abun nan ɗin bayan an biya duka, har muka je gida bakina kamar zai taho bango. Haka dai su yi ta zo ki ji, bana son wannan fushin, ya haƙuri, bana son kina faɗa da Mila yayar ki ce, kin gani kuma kwaɗayi babu kyau, kin ji ko ki daina. To mama, insha Allah na bari daga yau ma. Yauwa yar albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya nuna min aurenki. Na bar falon ina rufe fuskata, na ji kunya, amma a ƙasan zuciyata sai amin nake cewa. To, masha Allah. Ina so ku saurare ni da kyau, kun ga yadda rayuwa ta zame mana, ina so ku ɗauki rayuwar duniya a bakin aurenku. Masu mata, ku riƙe matayenku da kyau, ku riƙe su iri riƙon da za ku yi wa kanku, soyayyarku, ku kasance masu kula da rayuwarsu da tarbiyyarsu. Lubuna, ke kaɗai ce mace, ki riƙe mijinki da kyau, ki kula da tarbiyyar ‘ya'yanki, ki yadda kika ga ina yi, sirrin mijinki shine babban abin da zaki ɓoye. Lubuna, kin ji labarina kuma kin gani da idonki, don Allah ku taimaka ku kasance masu riƙe amana, kuma ku sani ku ne abun alfaharina. Nan suka yi murna kowa zuciyarsa fes. Majid da ke jikin ƙofa ya shigo yana cewa madalla da samun mata na kirki irinki, madalla da samun uwar ‘ya'ya irinki Badi'a, haƙiƙa ni ma ‘ya'yana abun alfahari na ne. Murmushi suka yi suka ce madalla madalla da samun iyaye kamar ku, mu ma muna alfahari da ku, Allah ya muku albarka ya sa mu gama da duniya lafiya, amin. Muka amsa har ni. Alhamdulillahi, a nan na tattaro labari na na aje shi, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu da rai da lafiya a cikin sabon littafi mai suna a da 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 ni baran faɗa ba, da na faɗa za a samu damuwa. Saboda haka kamar yadda na faɗa muku, muka fara mutum a fuska na wata bayar Allah wanda ta ce a karanto muku shi, za mu kammala cikin yardan Ubangiji. Hakanan kuma littafin nan da muke karantawa mai suna Sai Ka Aure Ni Dole. Labarin nan za ku ji ku nema har ku ji kuna son shi sosai, sai mun ƙara gaba sosai bayan fans ɗin da yake samu. Motar mu bata cika ba, za mu ƙara samun wasu passengers. Sannan kuma wannan baiwar Allah da ta ɗauki nauyin wannan labari, wato Hauwa, da ta ɗauki nauyin wannan labari mai suna Babu Nakasa Ba Kasawa Ba Ce, wanda ya samu rubutu daga antina na Aisha Ali Garkuwar Fulani, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji One aka ba mu kwangilan karanta shi. Kamar yadda na sanar da ku, wannan labarin zai fara zuwa nan da ba da jima ba insha Allah. Ko dai ku kasance tare da ni, kuma ina zan yi amfani da wannan dama wurin ba ma kafatanin mutanen mu da masoyan mu haƙuri. Na ji kamar kuna ce mu da masoyan mu, mu da masoyan mu, kun gagara gane ina ne. To ai ko da baki a ciki ma kina cikin mu da masoyan mu. Zan muku bayani a gaba. Yanzu dare yayi, bacci nake ji, sai an jima. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a wani littafin kawai.